Saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da shi na Asabar. Muna 14 ga watan Jumada Ula, hijirar fiye halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da ranar 16 ga watan Nuwamba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2024. Ga cikakkun labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da labaranmu a nan babban birnin Yamai, inda a wannan rana ta Asabar ne al'umma mazauna birnin Yamai, mazansu da mata, yara da manya, suka yi cincirindo a nan wato dandalin fahimtar juna cewa da Place de la Concertation, bayan gudanar da wato tattaki daga nan dandalin faɗa albarkacin baki wato Place Toumo zuwa wato harabar majalisar dokoki, domin wato karɓa kiran kungiyoyi na fararen hula da suka yi kira zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa tamu ta Nijar, musamman ma ga mazauna birnin Yamai, da su fito kwansu da kwalkwatansu domin nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar CNSP da kuma haɗin kai zuwa tsakanin wato ƙungiyoyin da ke rajin kare haƙƙin bil'adama da ma na fararen hula wajen ganin cewa sun yi fafutukar kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Yayin gangamin na wannan rana an samu halartar magabata, musamman ma na wato CNSP ƙarƙashin jagorancin babban jami'in tsaro na fadar shugaban ƙasa na hannun damarsa, wato Kanal Ibro Basharu, inda aka gabatar da jawabai iri daban-daban, ciki har da gwamnan jihar birnin Yamai masaukin baki, wato Janar Brigadier Asuman Abda Haruna. A yayin wannan wato babban taro, Kanal Ibro Basharu ya yi cikakken bayani tare da isar da gaisuwa ta shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, kan yadda al'umma suka karɓa kiran wato wayannan kungiyoyi na fararen hula. Kanal ya bayyana cewa al'umma su ƙara ba da haɗin kai ganin cewa an kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma duba da a hali yanzu ne ake cikin gwagwarmayar kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ga abin da Kanal ke cewa gaban al'umma.
CNSP suna gaida ku kwarai-kwarai, kuma suna yi muku fatan wannan sanyi da ya kwara, Allah ya sa ya ƙare lahiya. Gaisuwa da suke muku ita ce na duka ƙoƙarin da kuke yi, ƙoƙarin da kun ka yi, wanda kuke yi, wanda za ku yi a gaba, bisan hali wannan wanda muke ciki. Wannan hali da insha Allah nan da watanni kaɗan insha Allah ya ƙare. Abin da za ya sawa ya ƙare shine in kowa ya yarda da in an haɗu duka tare, in an game tare, kowa ya yi abin da ya kamata ya yi, kowa ya yi abin da an kace mishi ya yi, shi ne za ya sawa wannan hali ya ƙare. Za ya ƙarewa ba cikin waɗanda ke son dai ya ƙare ya faru ba, don waɗannan waɗanda ke son dai ya ƙare, ko ta yaushe ko gobe, suna cikin duk mirɗa-mirɗiyar da za su yi don su kawo watsewa hankali tsakaninmu da mu da ku, tsakaninmu mu ma, amma wannan duk suna yin shi don ba su san Allah ba. Mu ko mun san Allah shi ke yi, shi ke yin abin da ya kamata a yi. Saboda haka nan mun yarda da Allah, mun yarda duka abin da ya sabko, kuma mun san insha Allah duk abin da za su yi ba iya sawa abin da mun kai niyya mu tsaida shi. An gayi abubuwa da yawa na nan ga, da nan da wani waje ko ina mun gayi abubuwa da yawa bisan tahiya wannan tamu. Wannan tahiya ita ce ta mu sami Nijar ta ci gaba. Akwai abu uku su ne na zo in ce kowa ya san su ne ya kamata mu sa a gaba. In dai ba ne in tsakanin mutane su ne ya kamata a sa a gaba waɗanda za su sawa Nijar ta je inda muke niyyar ta je.
Kuma waɗanga abubuwan su ne waɗanda ba su son Nijar ta je inda muke son ta je, su ne za su yi duk abin da za su yi don su hana mu sami mu yi wannan abin. Waɗanga abubuwa uku menene? Na farko shine zaman lahiya. Shine zaman lahiya, la paix. Dan in babu zaman lahiya ba abin da ake iya yi. Kuma dan sun sa haka nan shi yasa suka kawo muna tashin hankali dan ya zan ba mu da zaman lahiya, balle mu yi lissahi da abin da ya kamata mu yi a gaba. To wannan insha Allah muna ka ƙarshen shi. Na biyu shine tsarin mulki mai jinkiri, shine stabilité. In babu stabilité ba a iya yin komi, don stabilité da zaman lahiya daban suke. Stabilité shine a hana muna yin abin da ya kamata, a tado hankali nan wajen, a tado hankali nan wajen, don mu manta a ce wannan bai iya kaza, wannan bai iya kaza, wannan bai yi abin da ya kamata ba, a hana muna jin daɗin aikin da za a yi, a hana mu kowa jin daɗin aikin da za a yi, a zam a tada hankalin mutane gaba ɗai. Wannan kuma insha Allahu in mun ka sami muka kai ƙarshen shi muka hana shi, mun sami ci gaban ƙasanmu, kuma insha Allahu mun kai gare shi mu sami ci gaban ƙasanmu. Na uku shine yaƙi da talauci da rashin danganta da juna. Mi nake nufi da wannan shine lutte contre la pauvreté, sawa kowa ya zama daidai da kowa. Shi ko zama daidai da kowa shine ya zama makarancin nai, likita da komi da komi. Kuma kun ga shine aka fara, dan haka na aka sa aka rage kuɗin likita, aka rage kuɗin siminti don kowa ya iya yana sayan siminti, aka rage kuɗin isansi don kowa ya zama yana iya sayan isansi da bakin abin da aka gare shi. Waɗanga abu uku su ne ya kamata kowa duk inda ake, wurin shan shayi, wurin aiki, wurin menene, kowa ya liƙa lissahi bisan su, ya san su ne a aikinmu a gaba, ba wani cece kuce ba. In kowa ya gane da haka nan, abin da ya yi saura shine kowa ya yi aiki wanda ya kamata ya yi, ya gwadi ya yi wani bisan aiki, ba a son a gwadi wani bisan wani abu wanda ba aiki ba. In muka zo bisan haka nan kin, insha Allahu, Nijar yadda na ce a watanni gaba, insha Allah muna hita halin da muke ciki. Wannan saƙon shine na zo in kawo muku, shine dan a sami a kawo wanga wulin, sai kowa duk inda yake ya buɗe ido da kunnuwa don ya gani mi ake yi wanda bai kamata ba, mi aka yi wuri kaza wanda bai kamata ba, ko mi ake gai wanda bai kamata ba, sai ya gaya ma masu iko ko masu waɗanda ke iya yin magana maza-maza da a kawo ƙarshen wannan abin. Shi ne kowa gidan shi, wurin aikin shi, wurin zaman shi, ya buɗe ido ya gani menene ake wanda bai daidaita ba. Saboda mugga suna nan cikinmu, suna nan tare da mu wurin aikinmu, wurin wasanmu, wurin ko ina suna nan, suna neman abin da za su samu su yi don su kawo cikas cikin wannan abin da mun ka gayi da ya kamata a yi. Ku buɗe idanu, ku buɗe kunnuwa, insha Allahu, Allah yana tare da mu. Mallamanmu suna nan ga yin bakin ƙoƙarinsu, mu ma muna yin bakin ƙoƙarinmu. Bisan wannan shi yasa insha Allah duk abin da za su yi ba su samun galaba, sai dai mu mu sami galaba dan mu muna tare da Allah.
Bayan wannan jawabi na Kanal Ibro Basharu, babban jami'in tsaro na musamman a fadar shugaban kasa kuma na hannun damarsa, wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyin fararen hula da suka yi kira zuwa ga mazauna birnin Yamai sun tofa albarkacin bakin su tare da isar da godiyarsu da kuma wato jinjina ma mazauna birnin Yamai kai yadda suka fito kwansu da kwalkwatansu. Sun kuma bayyana cewa a hali yanzu ne gwagwarmaya take, kenan yana da kyau dukkanin 'yan kasa na gabas da na yamma su ba da haɗin kansu zuwa ga majalisar CNSP domin ganin cewa shugaban kasa, wato Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, ya kare martaba ta wannan kasa ta ta Nijar da ma wato mambobin gwamnatinsa. Ga abin da wayannan shugabannin ƙungiyoyin fararen hula ke cewa.
Ba muka tambaye kowa kuɗi ba, mu da kuɗin mu da kuɗin Nigerian suke juyawa. Alhamdulillah, yau gashi nan hal an kai an rage kukin mi ake ce mai essence da shekara shekaru aka yi ta marche ba a yi shi ba. Su aka ce ba su iya, kuma sun zo sun yi shi. An zo an rage mu mata likita kenan. Likita duk aka ce inda maza suke da wahala, mata bai wani samu kwanciyar hankali. Shi yasa muka ce inda maza suke nan za mu mutu. Ga likita nan an zo an rage 50%. Ba faɗi ba ne, ba gani ba ne, jiyau ne, ba jiyau ba ne, gani ne. Kenan yau mun gani likita yanda mutane da ba su zuwa saboda ba su da kuɗi, sai ka gani suna laɓe-laɓe. Yau ashe sai ashe ina ne har hangar aka yi suna ran, kuma likita dole ne ta kula da su saboda an ba da umarni su kula da talakawa. Na biyu, gashi nan an ce kuma duk abin da wanda ya zamanto bai iya busan ambaliyar ruwa, an gani mutane ba su da gurin shiga, aka ce me ya kamata a yi? Aka ce a rage kuɗin essence, siman. Yau ga su siman, in dai mutum ya yi niyya ko cikin ɗan kare ne za ka samu ɗakin shiga. Alhamdulillah. Bayan wannan an ce ya kamata motoci da injina da suke muna ɓanna, gwamnati ta ce a zo ta ba da farashi na 50%, ta rushe musu. Kenan yau ka san sarai ikon da kake juya da kake da injina, in baka da me ake ce mai, in baka yi, in ka sayi injin ka ko ka sayi ka tabbata sai ka yi takardu. Kenan na ɗaya kenan yau gwamnati ta ba da izini sai dai in baka da diya, kuma dan mu ne suke yi saboda masu ɓanna an san da injina ne. Kuma farko an ce gashi nan raffinerie, gashi nan ana wusa hanya. Niger insha Allahu bientôt yanda muke zuwa exode haka za a zo exode. Shi yasa muka ce mun ce mu sojinan gada mun kama Allah, mun kama su. Élection babu ita yau, babu ita gobe, babu ita jibi.
To wallahi effectivement ni ma mun zo wannan taro da ake ce ma ƙungiya na horar hula da suke so a haɗa kai gaba ɗaya ai aiki tare. Wannan ai shi ne mai kyawu da ake ce ma synergie des organisations de la société civile. Mun zo kuma wannan taro lalle ka yi mun yaba shi, mun yaba shi, kuma muna abin ga galgadi ƙungiyoyi na société civile mu haɗa kanunmu mu zama tsintsiya maɗarminki guda, ka tsaya a zamna ana cin juna. In aka yi haka nan wallahi ƙasa ba za ta ci gaba ba, tunda shugabanninmu ma in suka ga haka nan ban mu haɗa hankulan mu ba su haɗe ba za su jin daɗi ba.
To ko dai shi ma daga nashi waje gwamnan jihar birnin Yamai Janar Brigadier Asuman Abda Haruna da yake wato mai masaukin baki a wajen wannan babban taro na gangami da ƙungiyoyin fararen hula suka yi kira, ya bayyana godiyarsa akan yadda al'umma suka karɓi kiran wato ƙungiyoyin fararen hula, wanda ya bayyana cewa wannan babban huri na Place de la Concertation, cewa da dandalin fahimtar juna, ya zama ƙaramin huri duba da yadda al'umma suka ba da haɗin kai na cika wannan hili. Ya bayyana godiyarsa da kuma wato godiyar dukkanin waɗanda suka haɗa wannan shirin na ganin cewa wato kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ga abin da gwamna ke cewa.
Bayan abun da wanda sun kai magana hannu zawa sun kai ban wani dogon jawabi, sai in ce ma duk waɗanda kenan ku taɓa ma mata. Wa'yansu tun Place Toumo sun biyo mu da yara bisa bai sai nan, wannan ne cancan kasa. Kuma yara 'yan lekol da yara ɗan ƙanana muna son a taɓa musu. Organisateur kuma a taɓa musu. Duk waɗanda sun ka zo nan saboda zancen ƙasa, Allah ya saka muku.
To, kun ga nan hannun ganawa cinciya ce, sai an kai mata maɗarmi guda. Da ina magana ina haɗin wani abu ba wayansu ba su gana, ina ce Yamai sunanta Dogo Bantai Zakwai. Harai go ni gano bofo ga haru mun gotara. Wodin waato no. Iri si ba kala sohõ da haray go boro fo ga, borey ma no haŋ kaŋ ga ŋwa. Iri laabo fonda kaŋ iri sambu, hanyar da mun ka ɗauka, Allah kaɗai zai maida mu baya bisa gare ta. Shi kaɗai, ba ɗan adam ba. Colonel Ibo da Sidi sun ce yanzu ba mu tsoron kowa, wa ga ba mu tsoro? Na mi? To, wa'anda ke can waje mun san su, wa'anda ke nan cikinmu mun san su. In ba su jin kunya kullum suna goho, ba mu gajiya muku da leƙawa. C'est clair. Na biyu, cikin ƙasar ga tamu, Allah da al'umma kwataf za su ce radda za a élection, a yi su lahiya, amma wanda ke son a yi ta nan da nan, bayan ya yi mun gani ya ɓata, ba mu zawa mu share kuma ya komo. Wannan dai ko menene al'umma za ta tsaidawa da Allah, komi za a yi, a yi shi daidai, saboda wanda ya yi mun gani ya ɓata a ce kai zamna can. Wanda ya tai waje ce a zo a harbe mu a kashe, ya zo bai candidat. Wa c'est clair. Wanda da wanda da wanda da wanda duk ba su yi. Haza wa salam.
Daga nata waje, ministar ke kula da yawon buɗe ido da kuma wato raya al'adu, cewa da Madam Sufiyani Agaisha Gishen, a yau ina ne ta karɓi wata ganawa da wata tawaga ta musamman ta 'yan asalin jihar Diffa, wadda ke ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa, Janar Brigadier Ibrahima Bagadoma. Wannan tawagar dai ta 'yan jihar Diffa sun zo ne ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar tanta Safam, musamman ma kan yadda suke gudanar da shirye-shiryen bikin Safam da zai kasance karo na 13 da ake gabatar da shi a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Bikin da zai gudana a nan jihar Diffa zai samu halartar ƙasashe musamman ma irin su Burkina Faso, Mali da kuma ƙasar Chadi da za su zo domin wato baza kayayyakin su na al'adu. Wannan babban taron dai da zai gudana a birnin Diffa, Minista Madam Sufiyani ta bayyana gamsuwarta da kuma cewa ba ta da shakku ko guda cewa al'ummar jihar Diffa za su yi komi domin ganin cewa an kammala wannan shirin cikin ƙoshin lahiya, tare da bayyana kayayyaki na al'adu da mata na jihar Diffa ke sarrafawa da hannayensu. Yayin da ko shi ma daga nashi waje gwamnan jihar Diffa, Janar Brigadier Ibrahim Bagadoma, ya bayyana cewa wannan tawaga da ta zo domin karrama minista, musamman ma na bayyana mata irin tanadin da suka yi da kuma ya bayyana mata irin ƙalubalen da suke fuskanta wajen ganin cewa wannan shirin ya kammala. Bisa ga duka alamu, 'yan Diffa sun shirya tsab domin tarban baki a yayin wannan biki na wato Safam da zai kasance karo na 13 a birnin Diffa. Akan haka ne abokan aikin mu suka yi hira da Shebu Idrisa, wanda shine daraktan da ke kula da ma'aikata ta wato yawon buɗe ido da kuma raya al'adu na jihar Diffa. Ya bayyana cewa sun shirya tsab domin tarban wannan biki. Ga abin da yake cewa.
To, kamar yadda ake kowane lokaci idan ana Safem, wanga na 13 ne za a yi. Dama an tan shi kenan, abu ne wanda an saba. Yanzu ana Safem aka zaɓi région phare, alƙawalin da muke ɗauka mu masu magabata wannan abu, muna ɗauka alƙawali ke za mu yin duk tsare-tsare wanda za su ƙayatar da wannan abun. A cikin tsare-tsaren nan ana yin kwamiti-kwamiti. Akwai d'abord comité régional na jiha wanda ake yi mai kula da tsare-tsare na jihar can, kuma akwai kwamiti da ake nan a Niamey na duk wanda suka hito daga Diffa, duk iyalin Diffa suke nan, ana yin kwamiti wanda su ma suke shiga cikin tsare-tsaren don dai abin a ce kwada da aka yi, ya zama abin a zo a gani. Insha Allahu, kuma on est prêt pour ça, Kun gani mun zo da gwamnan jiha, kuma mun zo ministar ta zo nan da ta gani duka 'yan Difa ilahirin da ke nan cikin garin Niamey sun zo, kowa ya ba da alƙawari, ya ba tashi gudunmawa, insha Allah za a jin daɗi, ba za a ji kunya ba insha Allah.
Daga nasu waje, gamayyar ƙungiyoyin kwadago guda huɗu da ke rajin kare haƙƙin malaman makarantun boko 'yan kwantaragi sun gudanar da wani zaman taro na manema labarai a yau ina Asabar. Wannan kuma domin musunta wani shiga yajin aiki da waɗansu daga cikin malamai suka yi kira. Wayannan ƙungiyoyin guda huɗu sun bayyana cewa babu hannunsu a cikin wannan kira, kuma a shirye suke domin ganin cewa sun kama ma gwamnatin majalisar CNSP na ganin cewa an ba da ingantaccen ilimi zuwa ga al'umma da wannan kasa ta ta Nijar, bisa dalilin su na cewa a hali yanzu shugabanninsu da masu wayannan kungiyoyi guda huɗu na cikin ganawa da wato ofishin ministan, wato prime minister, domin ganin cewa an ciwo kan matsalar da suke fuskanta. Wayannan kungiyoyi sun bayyana cewa dukkanin ɗalibai su yi ƙoƙarin ganin cewa sun yi badali da wannan kira da waɗannan ƙungiyoyin suka yi. Ga abin da ɗaya daga cikin su ke cewa gaban manema labarai.
Maganan ga da muke muku, akwai tattaunawa da ake nan ga yi tsakanin gwamnati da ƙungiyoyi, manyan ƙungiyoyi central syndical, waɗanda mu ƙananan sandika muna cikinsu, bisa point-point wajen 93. Kuma fadar firayim minista ake nan ga tattaunawa don a samu a ciwo kan matsalolin da ke cikin harkar karantarsuwa. An cire mu, mu Dynamique, har da shugaban kasa aka cire mu, aka gaya mana ga abin da ake ciki. Da muka wuta nan kowa ce to za mu taimaka kwatanta ma ma'aikata, mushannin lakwal su yi hankuri har abun a ƙare waɗanga tattaunawa da ake fada firayim minista. Na biyu, kun san gan mu ɓoye ma juna komi, ƙasanmu na cikin yanayi. Tunda sojoji suka ɗauki iko, akwai waɗanda ke neman su tada zamne tsaye cikin ƙasanmu. In ce muku Turawa, har yanzu suna nan suna neman ya za su yi su kawo mana matsala cikin ƙasa. Don ka ya kamata mu 'yan ƙasa mu kama juna. Mai ɗaki shi ga san inda ga mai yoyo, kuma nasaru ga cewa les linges sales se lavent en famille. Yau Niger da sauran ƙasashe na AES kamar Burkina da Mali, kullun neman ake a sa mana matsala. Don nasaru suke swata arzikin ƙasashenmu tun independence zuwa yau ne sojoji suka huto suka ce ba su yarda ba. Arzikin ƙasa, ƙasa ya kamata ta unhwana. Kuma cikin wannan gwagwarmaya ake nan ga yi. Su soji da 'yan ƙasa ma kullum suna hutowa suna kama. Wagga gwagwarmaya mun yi shekara ɗaya, muna cikin na biyu. Mu matsayin na mushannin lakwal ya kamata a ce mu kama musu mu ma. Menene kama wadda ya kamata mu yi? Mu yi hankuri. Yau Allah mun gode, tun da aka soji suka ɗauki iko, albashi dai lalle yanda nasaru cewa droit ne, alhakinka ne. Me sojoji na nan ga ƙoƙari su biya mana su, har salaire da na contractuel da ake ma pécule. Har yanzu ba mu da bashi. Na biyu, akwai abubuwa da ake nan ga yi na rage tsadar rayuwa. Kun ji an rage wasu kuɗaɗe na asibiti, kuɗin siminti, kuɗin essence da sauransu. Waɗanda ya kamata mu san da suna nan ga ɗan ƙoƙari. Kenan matsalolin da gare mu namu ne, malam makarantu, haraka recrutement muna son shi, haraka basussuka da ake ma incidence muna son shi, me muna iya wajen kama musu mu yi ɗan hankuri. Ban ce ba mu manta da su, a'a, muna saman bakanmu har yanzu muna so duka ma'aikata contractuel a ba su matricule. Akwai waɗanda suka yi shekara 15. Me mu muka ce mu sandika in mu sunan mu muke magana, yajin aiki cikin wanga yanayi ba shi ne mahuta ba. Yajin aiki nan tana in muka yi shi ma matsala ma za ta tsamo muna. Muna tuni baya baya, mu nan mun yi gwagwarmaya wata shekara, contractuel wajen 13,000 aka hidda aiki. Me aka musu?
Har yanzu akwai waɗanda kenan suna jira a maida su. Akwai abubuwa da yawa, amma mu muka ce yanzu dai yanzu ba mu ce gaba, don mu 'yan sindika ne. Ba mu ce babu yajin aiki, don ko cikin takardunmu akwai yajin aiki. In aka matsa mana muna zuwa. Me ya kamata a ce yajin aiki nan grève, muna da hujjoji masu ƙwari, kuma in muka yi shi ba mu kawo mu ma'aikata matsala da kenan suna aiki cikin wanga yanayi.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau ina Asabar, sai kuma gobe Lahadi da yarda mai duka zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su labarai fula. Amma a halin yanzu, a madadin ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku na shirin, musamman ma Alhaji Abubakar Bizo da ya tsara su, Ibrahim Ibe ya haɗa hotunan, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Ji Bala da Bagi, nake fatan Allah mai kwa mai komi ya sake salam da alherinsa daga nan Telesa.